Kai kuma Aibo, na dawo kanka, kana ta faɗin waɗansu maganganu ni yanda haka dama, ko ba haka ba? Tunda ka zo ina muka yawo da kai so guda ne nan guraren da mun ka zo gidan Alhaji Ila Adam ya ce yana wajajen su ana son gani na. Ni mene ka san mutum dama ni in ba kira na ba, ba zuwa nake gurin ba saboda irin gudun matsala haka. Mutum ka tai gurin ya cewa na ya taho maula ya dame shi, ko ba haka ba? Mun ka tai guraren nan, mun ka tai baban Adam shi ya ba mu jikka 30. Mun ka dawo muna ta yin yawo kasuwa, mu yi nan mu yi nan, ana ta gaida masoya, mai jaka 5, mai jaka 2 haka. Wallahi wallahi kuɗin nan jikka 60 ne kif kif. Akwai wanda ka riƙe su kai ma a wajenka. Na rantse Allah wannan mutumin ai ya baka kuɗi, ka riƙe su baka kawo mun su ba. Kake cewa ka ban mun kuɗi, nawa ne ka ban mun? Na yi imani ga Allah, Allah ɗaya zan mutum koma ga Allah, kuɗin nan jika 60 ne. Inda ka kawo wanda ka riƙe, in an haɗa su ne za a san ba san ko nawa za su yi ba. Amma ka zo kana faɗi wa mutane na tai Cote d'Ivoire na samu alheri na ba wanda ya same shi. To na rantse Allah dun zuwa na inda wanda ya ban jaka 50 shege nake, ko ba haka ba? Kuma ni maganan da na yi ta ana na ɗauko, an ɗauko min taka cikin wage na taho, yaro kaɗai shi ya mun liƙin jaka 2. Kamar adara na cikin hili, ni ban ce adarawa duka ba, ban ce adarawa duka ba. Kamar mara ilimi shine yake fassara magana yanda ya ga dama, amma duk mai ilimi in ya tsaya saurara cikin hili na ce yaro ɗaya ɗauko jaka.